Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Momi ta durƙushe take kuka tana faɗin, "Wannan wani irin bala'i ne na jawo wa kaina?" Kuka take yi sosai har sai da muryarta ta rashe, ta miƙe da ƙyar ta fice ba tare da ta iya cewa ƙala ba. Ta koma asibiti. Kukan nata ya kasa tsayawa. Ko da ta koma asibiti, sabon kuka ta saki. Aliya da ta yi kuka har ta fice a hayyacinta, ita ta fara rarrashinta. Amma sam ta kasa, saboda babban tsoronta na biyu bayan na halin da Tahir ke ciki shine makomarta. Idan CJ ya ji ita ce mafari, idan aka gano Sara ce ta zo kashe Tahir ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Su Dawud kuwa gudu yake yi sosai kamar zai tashi sama, babu ruwansa da tudu, ko ina faɗawa yake yi. Gashi police ba su bar bin su ba, gashi sun yi waya an turo musu wasu motocin cike da police. Sosai suka buɗe masa wuta, amma ya ki tsayawa. Har sun yi nisa da gari sosai, sai kawai ya yanka daji. Cikin rashin sa'a, motar ta ƙwace masa ta yi ta gudu, sai da ta kai gurin wani katon itace ta rake shi, sannan ta fara hayaki. Da ƙyar ya ɗago kansa da ya bugu har da jini ya fito, motar ya buɗe, sannan ya cicciɓo ta. Tun a ƙofar gidan dama tun da ta sume ba tare da ta ga wanda ya ɗauko ta ba. Ciccibar ta yayi ya kutsa cikin dajin da ita ya ci gaba da gudu. Ya yi nisa kaɗan motar ta kama da wuta sosai, daidai isowar police suka tarar da ta kama da wuta. Nan suka buga waya suka sanar da waɗanda ke cikin motar dukkaninsu sun mutu. Gudu yake yi sosai cikin tsakiyar dajin har asuba. Ga gajiya, ga kafafuwansa da suka fara farfashewa saboda tafiya cikin manyan ƙayoyi. Yana kaiwa gurin wani katon kogi, jiri ya ɗebe shi a gurin, suka zube a sume daga shi har ita. Dad ƙarfe 7 na safiya ya jira a asibitin, mum na ganin sa hankalinta ya ƙara tashi. Cikin sa'a doctor ya fito, lokacin ya kalle su tare da miƙa wa Dad hannu ya ce, "Mun gode wa Allah, he is out of danger. Wukar bata same shi a ciki ba, a gefe ta same shi, kuma bata shiga irin sosai ɗin nan ba. Mun yi masa aiki, mun ɗinke gurin, kowane lokaci daga yanzu zai iya farkawa. Sai dai kuma gaskiya zai daɗe sosai bai fara miƙewa tsaye ba, saboda akwai jijiyar da ta ɗan taɓi kaɗan." Ajiyar zuciya suka sauke cikin farin ciki da hamdala. Nan Dad ya juyo ya kalli Mom, ya sake tambayar ta yadda abin ya faru. Kallon gefen Aliya ta yi ta haɗiye wasu yawu da ƙyar, murya na rawa ta ce, "Matarsa ce ta soke shi, ni ma ban san dalili ba. Yanzu haka ta gudu, 'yan sanda sun bi ta." Daidai isowar police gurin ya sa su yin shiru tana kallon inspector. Kallon ta yayi cikin jimami ya ce, "Hajiya, sai dai fa haƙuri, yarinyar motarsu ta ƙone ƙurmus, muna tsaye ta cinye, babu wanda ya fita daga cikinsu." Gani suka yi Aliya ta yanke jiki ta fada a gurin ba ta motsi. Juyawar da za ta yi sai ganin Ammi da Bilal ta yi. Kowannensu ya daskare, ga dukkan alamu su ma suman suka yi a tsaye don jin abin da inspector ya faɗa daga isowarsu. Hankali tashe aka yi emergency da Aliya. Ammi ma nan take hawan jinin ta ya tashi, aka yi gaggawar kwantar da ita saboda kar ta yi collapsing. Bilal kuwa tsayawa ya yi cak gaban gadon Ammi, idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa har wani motsi suke yi tsabar tashin hankali. Sam kwakwalwarsa ta kasa ɗaukar cewa ‘yar uwarsa ta tafi ta bar shi. Sulalewa Mom ta yi ta koma gida a fusace, ta banka ƙofar ɗakin Sara tare da fusgota, ta jeho ta waje tare da watso mata kayanta ta ce, "Duk wata masifa da ta afko min ni da ‘ya'yana ke ce, na yi baƙin ciki da dana sanin kawo ki gidana. Na yi baƙin ciki da dana sanin kawo ki gidana, kin tarwatsa rayuwar ‘ya'yana, na hana yaro na farin ciki, ina kallon rayuwarsa ta taɓarɓare saboda ki. Yanzu kin zo kin yi ƙoƙarin kashe min Tahir, ina ji ina gani na makala wata laifin saboda kar laifin ya shafe ni. Gashi ta rasa ranta, ta rasu ta sanadinki, amma ba zan iya faɗa ba saboda dole ni ma sai na fuskanci shari'a. Don haka tun kafin kowa ya sani ki tashi ki bar min gidana. Bana buƙatar sake ganin ki, ina son gyara abubuwan da na lalata da kaina." Miƙewa Sara ta yi tana kallon bayan Mom ɗin ido a waje. Juyawa Mom ta yi, aiko ta yi ido biyu da Dad a tsaye, idanuwansa da fuskarsa kunshe da tsananin ɓacin rai. Mummunan faɗuwa gabanta ya yi, wani mugun zufa ya karyo mata.
Ta ɗaga ƙafa za ta matso, ya ɗaga mata hannu da idanuwansa suka yi jajar. Sara na ganin haka ta salale ta kwashi kayanta ta bar gidan. Cikin wata irin murya mai tsananin sanyi ya ce, "Farha, kanki kika cuta, da saka hannunki cikin lalacewar ɗanki, da saka hannunki cikin mutuwar 'yar mutane. Ba zan miki komai ba, saboda har yanzu duniya ba ta yi miki darasin da ya kamata ba. Sai dai ni zan ɗauke ɗana mi tafiyar mu. Ba za ki sake ganin mu ba insha Allah. Dawud ma zan dawo na ɗauke shi, saboda yanzu matarsa na buƙatar sa na rashin 'yar uwarta da ta yi." Matsowa ta yi da gudu ta zube a gabansa tare da riko kafafuwansa. Ta saki wani irin kuka mai ƙarfi, ya zame kafafuwansa ya wuce ya tattaro dukkan wasu takardu da abubuwan buƙatarsa da na Tahir ya fice daga wurin. Har jikin mota ta bi shi tana kukan tashin hankali, amma ko kallon ta bai yi ba, ya wuce da gudu ya bar gidan. Yana isa asibiti cikin kankanin lokaci ya saki kuɗi sosai, nan take suka samu flight aka saka Tahir suka yi tafiyar su ba tare da Tahir ɗin ma ya farfaɗo ba. A can daji kuwa wasu tsofaffin masu kamun kifi ne suka iso bakin ruwan. Tun daga nesa ɗayan ya hango kamar mutane kwance, ya ƙura wa gurin ido. Sai da suka matso sosai sannan ya ce, "Baffa, kaga wasu mutane kamar ma sun mutu." Kallon gurin Baffa ya yi tare da ƙara matsowa ya gansu, da sauri suka ƙaraso. Baffa ya durƙusa ya sa hannunsa a bakin hancin Dawud ya ce, "Wannan da sauransa bai mutu ba. Bari mu ji macen." Ita ma yana sawa ya ce da ranta, "Maza ɗebo ruwa Hamisu." Da sauri Hamisun ya yi bakin rafi ya ɗebo ruwa, nan take suka zuba musu, amma cikinsu babu wanda ya motsa, sai ma fuskar Laila da ta wanke sosai ta fito fes. Ƙurawa fuskar ta ido yayi yana ƙoƙarin tabbatar da kamannin, duk da akwai sauyi na girma da shekaru sosai a tare da ita. "Laila," haka ya farta a hankali cike da mamaki, saboda tabbas ba zai manta Laila da Bilal ba, saboda shine ya so riƙe su, son kuɗi da son zuciya ya hana. Amma ya yi neman su daga baya har ya gaji ya dawo ƙauyensu kawai. Kallon ɗansa Hamisu yayi ya ce, maza da sauri ya je ya kirawo masa su Abu a gonar da suka wuce a baya. Ko minti 10 ba yi ba suka dawo, hankali tashe. Na ya ce su kama masa don Allah gidansa zai kai su. Ɗaukar su suka yi suka koma cikin ƙauyen nasu bayan tafiya mai ɗan tsawo. Suna shiga gidan aka shimfiɗa tabarma a tsakiyar ɗakin da suke. Aka kwantar da su, Laila har da saka mata matashin kai. Kowa na ficewa ya kalli matarsa ya ce, "Halima, ki ɗora min ruwan zafi saboda suna tsananin buƙatar ɗumi ta yadda za su farfaɗo da wuri. Kai kuma Hamisu, maza haɗo min maganin sanyi da na kai." Hamisu ya ce, "To baffa," tare da shigewa wani ɗaki da sauri. Komawa ya yi ɗakin ya rufe su da abin rufa sannan ya fito. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa ruwan zafi da magunguna nan suka shiga gyaran ƙafafun Dawud da sauran raunukan da ya ji. Laila kuwa Inna Halima ce ta yi mata duk wani abu da ya kamata sun yi musu. Suka fito suna jiran farkawarsu saboda numfashinsu ya fara dawowa daidai. Kowane lokaci za su iya farkawa. Har maraice babu wanda ya farka a cikinsu. A taƙaice sai tsakiyar dare Dawud ya buɗe idanuwansa da ƙyar saboda tsananin nauyi da kansa ya yi masa. Tunowa da ya yi da Nur, da sauri ya tashi zaune a wahalce ya ce, "Nur." A gefensa ya ganta kwance tana fidda numfashi a hankali. Fuskarta ya ƙura wa ido, idanuwansa na cikawa da hawaye, yana ƙara gasgatawa kansa Nur ce a gabansa yau, abin da ko a mafarki bai taɓa kawowa ba. Shi kwata-kwata babu ruwansa da wani canzawar da ta yi, farin cikinsa da burinsa dai yau ga Nur a gabansa. A hankali ya kai hannunsa ya riƙo nata. Da ƙarfi ya saki ajiyar zuciya tare da rufe ido, hawayen da suka taru suka gangaro. Wani irin wahalallen murmushi ya saki, hawaye na fito masa ya ce, "Har abada ba za ki sake bari na ba. Kina farkawa za mu ɗaura aure a nan ba tare da sanin kowa ba, mu yi tafiyar mu, mu yi rayuwar mu mu kaɗai tunda bani da kowa yanzu. Dad ba shi da lokaci na. Mom kuma ta lalata min rayuwa. Maska ya tafi. Jazz ya tafi, Sufyan ma ya yi tafiyarsa, Tahir ma tafiyarsa ya yi da matarsa ya bar ni, duk saboda sun ga na lalace na zama wani abu daban. Nur, na san komai na zama ba za ki guje min ba. Jin motsinsa ya sa Baffa Ɗahiru fitowa ya shigo cikin ɗakin, cike da farin cikin ganinsa a zaune, sannan ya ce, "Masha Allah," tare da miƙa masa magani. Kallonsa Dawud ya yi da kyau tare da kallon ƙofar waje ya ce, "Ina ne nan ɗin?" Ɗahir ya ce, "Kwantar da hankalinka, ka sha maganin tukunna, ni kamar kawu nake a gurin Laila, nan gida ne kuke a yanzu." Karɓa yayi ya shanye, kai tsaye tare da miƙa masa cup ɗin yana mayar da kallonsa ga Nur, saboda ko ɗauke ido a kanta baya so yayi. Lura da hakan ya sa Baffa Ɗahirin miƙewa ya fice yana murmushi a hankali. Yana zaune a gabanta idanuwansa ƙyara kanta har aka yi kiran sallar asuba. Ƙiri-ƙiri a ɗakin ya yi sallar. Su Baffa kuwa suka tafi masallaci. Ba su dawo ba sai da gari ya yi haske sosai.
Suna shigowa idanuwan Dawud suka ganar masa kamar ya ga Sufyan ya shigo gidan. Girgiza kansa ya yi tare da juyowa ya kalli Nur, ya juyo ya kalli ƙofa, yana son fita ya gani amma ya kasa sakin hannunta. Daidai lokacin kuma ta motsa tare da buɗe idanuwanta a hankali. A fuskarsa idanuwanta suka sauka, ta lumshe ido a hankali tare da sake buɗewa saboda bata gaskata mai idanuwanta da zuciyarta ke nuna mata ba. Murmushi ta saki tare da ƙara damƙe hannunta da ke cikin nasa. Murya a mace ya ce, "Nur, ni ne, buɗe idanuwanki ki gani." Tashi ta yi tare da ƙura masa idanuwa suna cikowa da hawaye. Da sauri ya sake matsowa yana girgiza mata kai akan kar ta yi kuka. Shi ma hawayen ne ya ciko daga idanuwansa. Rufe idanuwa ta yi tare da sakin siririn kuka a hankali, tana jin wani irin yanayi a zuciyarta. Sake ɗora masa jajayen idanuwanta ta yi, yau Dawud ɗinta ne a gabanta a riƙe da hannunta, dama shi ne ya ɗauke ta daga hannun 'yan sanda. A hankali ta buɗe baki sai kuma ta kasa magana. Hawaye suka gangaro mata, shi kuma tsabar farin ciki jikinsa har wata irin rawa yake yi. Ya miƙe da sauri har yana tuntuɓe ya leƙo tsakar gida ya ce, "Kawu, ka zo ta tashi a bata magani ita ma." Dawowa ya yi da sauri ya sake zama kusa da ita, jikinsa na rawa. Sai farin ciki yake yi yana share hawaye. Wani irin mugun tausayinsa da tsumin sonsa ne ya taso mata. Ganin hawayen da yake yi jikinsa sai rawa yake yi. Bafa da Hamisu ne har ma da Inna Halima suka shigo a tare ɗauke da koko mai zafi. Kallo ɗaya ta yi wa Baffa ta gane shi, duk da ya manyanta bata manta fuskarsa ba, saboda duk da shegen son kuɗinsa a wancan lokacin bai kyamace su ba. Cikin kulawa ya ce, "Laila, ya jikin?" Hawaye ne suka gangaro mata a hankali ta ce, "Baba Dahiru." Sai kuma ta yi shiru tare da sunkuyar da kai tana ci gaba da tsiyayar da hawaye. Zaunawa Inna Halima ta yi a kusa da ita tare da miƙa mata hannu ta kama ta suka miƙe ta kai ta har ban ɗaki. Ta yi alwala, ta zo suna zaune ta yi sallah, aka ba ta koko ta kasa sha, sai dai maganin kawai ta sha da ƙyar. Haka suka zauna jungum jungum. Sannan Baffa ya yi gyaran murya a sanye ya ce, "Laila, a jeji muka tsinto ku a bakin ruwa, ke da wannan da nake tunanin ƙila mijinki ne. Laila, wallahi ta ranar da na rabu da ku nake neman ku, saboda na yi nadamar abin da na yi muku. Duk da dama na yi muku hakan ne ko za ku fitar da kuɗin, sai gashi ko da na dawo na yi ta yawon neman ku ban gan ku ba. Haka na haƙura na tattara na dawo ƙauye, ga ɗana nan Hamisu da mai ɗaki na Halima. Sai wani baƙonmu da shi ma haɗari ya yi muka tsinto shi tsawon shekara guda da rabi, har yanzu ya kasa tuna komai a kansa, sai dai wani lokacin kamar zai tuno sai kuma ya barkice." Sai a lokacin Dawud ya ɗago da sauri ya kalli Baffa tare da miƙewa, saboda tabbas ɗazu idanuwansa Sufyan suka hango masa. Ai da sauri ya fice har yana tuntuɓe yana cewa, "Sufyan, Sufyan." Cak ya tsaya tare da ƙurawa Sufyan ɗin da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin da yake ido. Dafe kansa ya yi, wasu irin sabbin hawayen farin ciki mara misaltuwa suka gangaro masa. A haukace ya fusgo shi ya rungume shi yana kiran sunansa cikin kukan farin ciki. Yanda ya fusgo shi da yanda yake masa ihun kiran sunan Sufyan a kunne ya sara jin wani dum da jiri na ɗibarsa. Nan ya dafe kai da sauri sai gani suka yi ya zube a ƙasa baya motsi. Hankali ya tashe Dawud ke kiran sunansa, jikinsa na rawa. Da sauri su Baffa suka ɗauke shi aka kai shi ɗakinsa, suka shimfiɗe shi, na aka ɗebo wani hayaƙi aka yi masa. Baffa ya riko Dawud ɗin suka fito aka baro shi shi kaɗai. Baffa ya ce koyaushe wannan turaren ne ke taimaka masa gurin tuno wani abu, kuma wani lokacin ana dacewa. Sai dai daga baya abin ya rikice saboda babu wanda zai tuna masa. Sai dai a yau muna fatar haɗuwarku ta sa ya dawo daidai, saboda bai taɓa yi mana haka ba, don haka insha Allah wannan alama ce ta samun nasara. Numfashi kawai Dawud ya sauke ba tare da hankalinsa ya kwanta ba. Ya koma ɗakin da Nur take ya zauna tare da dafe kansa. Yana jin babu ranar da ta fiye masa wannan ranar daɗi saboda ga Nur ga kuma Sufyan. Sai dai abin na son rage masa armashi. Ƙurawa bayansa ido ta yi ta cikin ɗakin, wani sansa na fusgarta zuwa gare shi. Ta sunkuyar da kanta, zuciyarta na zafi tunowa da mijin Lailarta ne a yanzu ba nata ba. Juyowa ta yi ya kalle ta sai ya ji ya rage ruɗanin da yake ciki. Ya sakar mata wani wahalallen murmushi a wahalce. Zaman jiran farfadowar Sufyan ya yi a ƙofar ɗakin tare da tsare ƙofar ɗakin da Laila take ciki da ido. Baffa kuwa fita yayi ya ɗan bar Hamisu saboda kar Sufyan ya tashi babu kowa. Inna kuwa ta hau aikin sanwar abinci. Tsawon lokaci yana zaune a gurin, ga rana ta haɗo sosai. Kasa haƙura ta yi, ta miƙe a hankali ta fito, tare da yi masa kallo ɗaya ta ɗauke kai a hankali ta ce, "Ina son zan ga Sufyan ɗin."
Miƙewa ya yi da sauri ya nufi ɗakin. Suna shiga ko minti 2 bata yi ba ta juyo a hankali ta ce, "Ka zauna a ciki kawai, akwai rana a waje." Tana faɗar haka ta fice da sauri, tana kaiwa ƙofar ɗakinta ta ji shi a bayanta. Ta juyo da sauri tare da kallon fuskarsa a wahalce ce, "Ba za ki fita ko ƙofar gida ba." Cikowa idanuwanta suka yi da hawayen tausayinsa. Ta girgiza masa kai, hawayenta na saukowa ta ce, "Ba zan je ko ƙofar gida ba." Ɗakin Sufyan ɗin ya shiga yana waiwayenta, tare da ɗauke tsohon labulen ɗakin da ya tsare ƙofar ɗakin da take da ido. Zaman jingum-jingum suka yi har kusan yamma. Baffa ya dawo ya zauna a tsakar gida ya ci abinci, tare da shiga ya dubo jikin Sufyan ɗin ya fito ya dawo ɗakin da Laila take. Ya zauna da kyau tare da kallonta ya ce, "Laila, ina Bilalu?" Sun koyar da kai ta yi, muryarta a sanye ta ce, "Yana gida." Gyara zama ya yi yana sake kallonta ya ce, "Laila, mahaifinku tun yana da rai, ne ya bar wa amanarku har ya rasu, na yi sakaci babba. Don haka nake son na san sanin menene ya faru na ganki a jeji." Shiru ta yi tsawon lokaci tana jan numfashi, sannan a hankali ta fara zayyano masa tarihin rayuwarsu bayan rabuwarsu da shi har zuwa gudowar da Dawud ɗin ya yi da ita, akan ana zarginta da kisan tsohon mijinta. Shiru ya yi, zufa ya karyo masa, Inna Halima kuwa har da hawaye sharkaf. Dawud da ke bakin ƙofar ɗakin jin zubewarsa suka yi da gudu Hamisu ya taro shi, sai dai tuni ya yi mummunan suna. Ruwa aka zuba masa ya farfado yana buɗe ido. Kallo ɗaya ya yi wa Laila da ke rakuɓe tana kuka. A hankali ya sunkuyar da kai sai kawai ya fashe da wani irin kuka mai ciwo yana buga kansa a jikin bango da ƙarfi. Ganin mummunan halin da ya shiga zai illata kansa, ya sa su Baffa riƙe shi. Ya ƙwace tare da jawo ta da ƙarfi ya kankame jikinsa yana cewa, "Ba zan iya rayuwa babu ke ba, ki ce za ki aure ni Nur. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Da ƙyar su Baffa suka ƙwace ta, kamar daga sama suka ji an ce, "Dawud!" Dukkaninsu a tare suka juya. Yana ganin Sufyan ya ƙarasa da sauri suka rungume juna a tare suka fara sakin sabbin hawaye. Sufyan ne ya fara janyewa tare da ƙurawa Nur ido yana maido da kallonsa ga Dawud ya ce, "Dawud, Nur ita ce matar Tahir." Rinsa idanuwa Dawud ya yi, wasu sabbin hawaye suka fito. Ya juya ya kalli Baffa tare da damƙo hannuwanta ya damƙe cikin nasa ya ce, "Tahir ya sake ta saboda ni ne, yana son na samu abin da nake so. Kuma ya yi hakan ne don ya san bai taɓa min Nur ba, zan iya aurenta, ina so a ɗaura mana aure a yau don Allah." Da sauri ta kalle shi tare da ƙoƙarin zame hannuwanta tana girgiza kai ta ce, "Ba zan aure ka ba." Matse ta yayi da ƙarfi cikin zafi da ɗaga murya ya ce, "Sai kin aure ni saboda ke ce silar dukkan wannan masifar akan wani banzan tunaninki. Me yasa ni baki yi tunanin halin da zan shiga ba, kika zaɓi bari na akan wata da ban ma san da wanzuwarta ba? Dan Allah ya isa, ki daina wannan banzan ƙaunar da kike yi wa Aliya, kin bata abin da take so, yanzu kuma dole ne ma za ki aure ni, ki bani abin da nake so." Ture ta yayi ya juya ya dafe kansa cikin tsananin ɓacin rai da fushi, ga wata irin sarawa da kansa ke masa. Ficewa yayi daga gidan da sauri saboda ji yake yi kamar ma numfashinsa zai sarƙe. Iska kawai yake so ya sha. Bayansa Sufyan ya bi da sauri yana kiran sunansa amma tuni yayi nisa. Jiki a sanyaye Baffa ya kalle ta ya ga yadda take kuka har da shishsheka. Ya san tabbas tana tsananin son Dawud kamar yadda shi ma yake son ta, dan ya gani a idanuwanta. Kuma tun farko aurensu shine maslaha, amma suka zaɓi haka, gashi abin da ya biyo baya. Abu ɗaya ne mafita a yanzu kuma maslaharsu shine aurenta da Dawud, kuma shi ma zai yi farin ciki da hakan. Don haka cike da muryar rarrashi ya ce, "Laila, ina ga shawara a nan ki bari a ɗaura muku aure. Sai ku je ku fuskanci kowa a zauna a yanke shawarar abin yi, saboda shi kaɗai ne mafitar ceton kanku da kanku. A matsayina zan iya ɗaura muku aure ke da shi, saboda sani da mutuncin da na yi da zama da mahaifinku. Don haka zan je yanzu gurin mai gari na yi masa bayanin komai. Idan auren zai yiwu gobe insha Allah ni zan ɗaura muku aure da kaina. Ina roƙon alfarmarki kar ki ce a'a dan Allah." Girgiza kai ta yi da sauri tare da shigewa ɗaki ta zame a ƙasa tana rera sabon kuka. Bayan ta Baffa Ɗahir ya bi da kallo yana jinjina al'amarin, sannan ya nufi ɗakinsa ya zauna yana sake nazarin al'amarin. Bai fito ba sai maraice, ya yi alwala shi da Dawud suka wuce masallaci. Har lokacin sosai Dawud yake cikin yanayi na jin zafin abin da Lailar ke shirin yi.
Duk da dai ya ɗauki alkawarin ko ba ta so sai ya aure ta, ya gaji da wannan azabar da take gana masa a rayuwa. A masallaci bayan sallar magariba, Baffa ya samu Malam Liman ya yi masa bayani akan rasuwar mijinta da kuma auren da suke son a ɗaura. Dogon nazari Malam Liman ya yi, sannan ya nisa ya kalli Baffa da su Dawud ya ce, tabbas za ta iya aurensa, tunda wancan ƙanin nasa kun ce ya rasu, sai dai dole sai bayan ta gama takaba. Shiru Baffa ya yi na sakanni, sannan ya ɗago murya a tausashe ce, "Eh to, babu wani abu na aure da ya taɓa shiga tsakaninsu, hasali ma ba su yi rayuwa irin ta zaman aure ba, kuma kafin rasuwarsa ya ba ta sakinta a hannunta." Sake gyaɗa kai Malam Liman ya sake yi ya ce, "Eh to, za ta iya yin aure, amma in so samu ne zai fi su bari zuwa gaba kamar." Katse shi Sufyan ya yi, ya fara zayyano masa komai tun daga farko har zuwa ƙarshe. Malam Liman ya yi shiru tare da ƙurawa Dawud ido yana jinjina kai ya ce, "Sannu Dauda." Kallonsa kawai Dawud ya yi da lazy eyes ɗinsa, shi dai fatansa kawai a ce za a ɗaura auren. Tabbas ɗaura musu aure bai haramta ba, dama dai na so ne su barta ta yi kwana 2 kamar zai fi, amma tun da abin haka ne gobe ta kasance Alhamis, jibi kuma ranar Juma'a. Insha Allahu da safe sai a ɗaura auren. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a rayuwarku gaba ɗaya. Suka ce amin dukkaninsu. Dawud na jin wani sanyi da kasala na shigarsa saboda ya san wannan burin rayuwarsa ne zai cika idan Nur ɗinsa ta zama matarsa. Godiya suka yi wa liman sosai sannan suka miƙe. Ba su koma gida ba sai da suka yi sallar isha. Suna komawa suka shige ɗaki duk da zuciyarsa a tsananin takura take saboda son ganinta yake, amma haka nan ya daure saboda ya san idan ya matsa mata za ta ce ba za ta aure shi ba, gara kawai ya ɗan bata lokaci har ya samu a ɗaura auren. Yana ji Inna Halima na yi wa Baffa ƙorafi akan ta ƙi fitowa har lokacin kuka take yi. Nan ya yi zuru tare da mayar da dukkan hankalinsa kan ƙofar ɗakin da take. Sufyan da ke ƙoƙarin sanar da shi maganarsu da Sara, ganin hankalinsa baya jikinsa ya sa ya bar shi har sai bayan auren idan hankalinsu ya ɗan kwanta. Da tsakar dare kasa kwanciya ya yi saboda yana jiyo ajiyar zuciyarta alamun idanuwanta biyu. Kwata-kwata ba shi da sukuni na jiki da na zuciya saboda rashin sanin halin da take ciki. Har asuba yana zaune ko gyangyaɗawa bai yi ba saboda ita. Suna fita sallar asuba ita ma ta fito da ƙyar saboda ko gani ba ta yi sosai saboda kumburin da idanuwanta suka yi tsabar kuka. Alwala ta yi ta koma ta tayar da sallah. A zaune ma ta yi sallar saboda wani irin mugun jiri da zazzaɓi mai zafi da ya kama ta. Tana gamawa ta dunkule guri ɗaya tana karkarwa tare da yin wani wahalallen nishi. Hankalin Inna Halima ne ya fara tashi ganin halin da take ciki. Nan ta zauna jiran dawowar su Baffa. Kuma ba su dawo ba sai da gari ya yi haske sosai. Maganin zazzaɓi Baffa ya bawa Innar ta bata, shi ma baya son takura mata, don kada ma ta tayar da maganar rashin auren. Dawud ma ganin zai iya rasa natsuwarsa ya sa Sufyan jansa suka fita zuwa bayan gidan. Zama suka yi a bakin wani dutse, ya rufe idanuwansa a hankali tare da jinginar da kansa jikin wani ice. Zuciyarsa na ƙara rasa sukunin halin da Nur ɗin ke ciki. Tabbas Nur ita ce rayuwarsa, farin cikinsa kuma baƙin cikinsa, ƙaddararsa da kuma burinsa a duniya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.